Wannan makon shirin lafiyarmu zai mai da hankali akan illar da cutar shan inna wato polio take yi a cikin al'umma. Dr. Mahmud Mustapha Zubairu, wani ƙwararren jami'in kiwon lafiya a Najeriya, ya yi ƙarin bayani a game da abin da ke haifar da cutar shan inna da matakan da za a kiyaye don samun kariya. Za mu kawo muku bayanan wasu ci gaban da aka samu a fannin gangamin rigakafin cutar masassarar biri ko mpox a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Bugu da ƙari kuma, duk da ƙoƙarin da ake yi na daƙile ta'adar kaciyar mata a faɗin duniya, ya zuwa yanzu wannan mummunan al'adar tana shafar rayuwa da lafiyar miliyoyin mata da yara mata a Somaliya. Rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin na wannan makon kenan. Aisha Mu'azu ce take muku lale marhaban da kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu na wannan makon. Poliomyelitis ko kuma polio wato cutar shan inna cuta ce da ƙwayar cutar virus ke haddasa ta mai saurin yaɗuwa, wanda galibi yara 'yan ƙasa da shekaru 5 suke kamuwa da ita. Ɗaya daga cikin mutane 200 da suka kamu da cutar suna samun shanyewar jiki da ba a rabuwa da ita. Sannan kaso 5 zuwa 10 na waɗanda suka kamu da shanyewar jiki suna mutuwa a sanadiyar sandarewar wasu jijiyoyin jiki. Bayanan Hukumar Lafiya ta Duniya WHO sun nuna cewa an samu raguwar kamuwa da ƙwayar cutar ta polio da kaso 99 tun 1988 daga mutane 350,000 a sama da ƙasashe 125 zuwa ƙasashe biyu kacal a watan Oktoban 2023. Hukumar ta ce muddin ya kasance yaro guda yana ɗauke da cutar, to yara a duk ƙasashen duniya za su kasance cikin haɗarin kamuwa da cutar ta polio. A wani ɓangaren kuma, a wani rahoto a baya-bayan nan, Hukumar Lafiyar ta Duniyar WHO ta tura wa Isra'ila saƙo don ta ƙaddamar da zagayen allurar rigakafin cutar shan inna a Gaza daga ranar 14 ga wannan wata na Oktoba. A nahiyar Afirka, bayan kawar da cutar shan inna a ƙasar Ivory Coast, cutar ta polio ta sake ɓulla a ƙasar, wanda ya sa hukumomi a ƙasar ɗaukan mataki da kuma tallafi daga ƙungiyoyi daban-daban don shawo kanta. Galibi cutar da ta sake ɓulla tana kama yara ƙanana ne, wanda suka fi kasancewa cikin haɗari a sanadiyar gurguwar fahimtar da mutane ke yi wa allurar rigakafin cutar. Ga rahoton Yasin Siyawo daga Abidjan.
Matthew mai shekaru 17 ya kamu da larurar shanyewar jiki saboda cutar shan inna tun yana ɗan shekara 8. Rashin lafiyar ta hana shi zuwa makaranta da kuma yin rayuwa kamar kowa, wanda ya haifar masa da yanayi mai wuyar gaske, inji mahaifiyarsa.
À la télé, voyait les enfants de polio.
Na ga yara masu cutar shan inna a talabijin, ban taɓa tunanin hakan zai faru da yarona ba. Da na yi mashi rigakafin, da hakan ba za ta kasance ba, ganin halin da yake ciki. Maƙwabta sun ce sihiri ne a jikinsa, iyayena sun yi watsi da ni da yaron.
Cutar da ke ci gaba da yin lahani a jikin Matthew, wanda baya so a bayyana sunansa na asali saboda tsangwama, ya ce yana cikin kaɗaici saboda abokansa duk sun guje shi.
Before, my friends would come and play with me.
A da abokaina suna zuwa suna wasa da ni, yanzu sukan zo ɗin amma ba su zuwa kusa da ni. Ina zama ne a gida kuma da 'yan uwana kawai nake wasa, da yamma ta yi sai kawai in kwanta.
Emmanuel Elo ɗan shekara 26 mai aikin sa-kai ne a U-Report, wani dandalin sada zumunta na UNICEF don matasa su bayyana ra'ayoyinsu a kan batutuwan da suka shafe su. A kwanan nan ya halarci wani gangamin rigakafin cutar shan inna, kuma ya ce duk da ƙoƙarin da ake yi na ƙara yawan allurar rigakafin, wasu iyaye suna da shakku a kai.
Il y a eu quand même beaucoup de difficultés, notamment.
Akwai iyayen da suka ƙi yarda a yi wa 'ya'yansu allurar rigakafin. Akwai jita-jitar cewar rigakafin cutar shan inna tana ɗauke da abubuwa masu cutarwa.
A wani babban mataki na kawar da a 'yan shekarun nan, wani nau'in ƙwayar cutar ya ɓulla inda gwamnatin Ivory Coast tare da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kamar UNICEF suka ƙara ƙaimi, musamman a yankunan da cutar ta fi ƙamari, a cewar Abdel Fadiga, shugaban kula da harkokin lafiya da kuma HIV.
On a détecté des cas dans certaines régions.
Muna godiya ga ayyukan sa ido kan cutar. Mun gano ɓullar cutar a yankuna kamar Abidjan, San Pedro, Daloa, Aboisso da Bouake. Don haka ne muka yi ƙoƙarin mayar da hankali kan waɗannan yankunan karkara.
Dr. Fadiga ya ce a yanzu ƙungiyoyi suna yin amfani da sabbin fasahohi don yaƙi da yaɗuwar cutar ta shan inna.
On utilise aussi des nouvelles technologies telles que le système ODK.
A yau, mun samu ci gaba a fasahar rigakafin. A baya, mun dogara ga rigakafin da ake ɗigawa a baki, amma yanzu muna da rigakafin allura kala-kala.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayar da rahoton cewa an gano ɓullar cutar shan inna na baya-bayan nan ne a ƙasar Ivory Coast a ranar 23 ga watan Afrilun shekarar 2024.
Dr. Mahmud Mustapha Zubairu tsohon daraktan sashen rigakafi ne a hukumar lafiya a matakin farko ta Najeriya, kuma ya yi mana ƙarin bayani akan cutar shan inna da wasu hanyoyin kariya daga cutar.
Hakika an samu babban ci gaba ga wannan yaki ɗin, saboda a 2020, 2020 August, ƙungiyar ma'aikatan lafiya ta duniya WHO, wanda ake kira WHO, sun ba Africa certificate na kawar da wannan ciwo ɗin, sabida ƙoƙarin nasarar da aka samu dai na wajen yaƙin ita wannan cutar, an kau da ita a ƙasar Afirka. Wannan an same shi ne saboda ita Najeriya ne dama take ƙarshe, kuma ita Najeriya ta samu certificate a wannan lokacin. To tun daga 2020 ɗin nan, alhamdulillah, babu cutar polio.
To sai gashi kamar ko a ce rahotanni na yaɗuwa cewar akwai wata sabuwar cutar ta polio da ta ɓulla a Najeriya da wasu ma ƙasashe.
Ita polio dai, abu da ya kamata jama'a su sani shine siffarsa iri-iri ne. Wannan wanda ta ɓullo yanzu nan ciwon polio ne, amma ba mai ƙarfi ba ne.
Wacce ta canza salo kenan ko sifa?
Ta canza salo. So wannan shi CVDP ake kiran shi, circulating vaccine derived polio virus 2, shi ne ake cewa ya ɓullo yanzu nan. Kuma ɓullowansa ma a Nigeria yanzu nan, gaskiya last year compared to this year is worse. This year is worse. Saboda tana da magani. Akwai novel oral polio vaccine da ake bayarwa.
Sabon magani?
Sabon magani ne. Kasan organism ya canza sifa, kai ma mai ba da magani sai ka canza sifa saboda ka ci masa. Ana ba yara yanzu na cikin nan da shekara 2, 3 sai a kawo da ita ita ma. So the problem is that akwai still mutane da ba sa so su karɓi polio din, ko kuma akwai inda ba ma iya shiga, ba ma kaiwa. Because kamar insecurity yanzu nan, kasan sai hana mutane jami'ai zuwa wasu wurare ko? Dole a ci gaba da wayar da kan mutane, a gaya musu ga benefits ɗin rigakafi, kuma benefits ne ta al'umma gaba ɗaya, ba na mutum ɗaya ba ne kawai. In iyaye da sauransu suka ba da abin nan goyon baya sosai, a tabbatar cewa ita wannan campaign ta kai gida, kowane gida, kowane yaro, duk inda yake, shine mafita, babban mafita kenan sosai.
An ƙaddamar da gangamin allurar rigakafin masassarar Mpox a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda sama da mutane 300,000 suka kamu da cutar da ta kashe akalla mutane 990, a cewar bayanan ma'aikatar lafiyar ƙasar. Ma'aikatar lafiyar ta buƙaci a haɗa da yara cikin waɗanda za a yi wa allurar rigakafin a rukunin farko, yayin da aka samu mutane 8,500 da suka kamu da cutar Sannan mutum 45 suka mutu a kudancin Kivu. Za a ci gaba da ɗaukan matakan lafiya da suka haɗa da ba da maganin cutar kyauta, wanda zai ci gaba da gudana tare da gangamin ba da rigakafin. Duk da irin yunkurin da ake yi a duniya na daƙile ta'adar yankan gishiri, har yanzu wannan mummunar al'ada tana ci gaba da mummunan tasiri a rayuwa da lafiyar miliyoyin mata da yara mata a Somalia. Ga rahoton da Najib Ahmad ya aiko mana daga Mogadishu.
Wannan yarinya 'yar shekara 17 tana zaune tare da iyayenta a wani sansanin 'yan gudun hijira a Mogadishu. Ta ce an yi mata kaciya, wata al'adar gargajiya mai cutarwa da Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana da cire wani ɓangare na al'auran mace ba tare da wasu dalilai na lafiya ba. Tun sa'ad da aka yi mata kaciyar tana da shekara 12 da haihuwa, ta rayu ne tare da ciwo mai tsanani, matsalolin kiwon lafiya da damuwa. Ta zaɓi yin magana da VOA ba tare da an bayyana sunanta ba, saboda tana tsoron kada a mayar mata da martani akan wani batu da aka haramta.
Gudniinkaas waxaa kasoo maray dhibaato fara badan.
Na sha zafi mai yawa, na rasa jini mai yawa saboda zubar jini, kuma na sha fama da cututtuka masu tada hankali, wanda har yanzu yana sa ni munanan mafarkai.
Kaciyar mata ta ci gaba da wanzuwa a Somaliya saboda imanin da aka yi cewa 'yan mata da mata da ba a yi wa kaciya ba suke yin lalata, ƙazanta da kuma ba a buƙatar su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 98 cikin ɗari na 'yan mata da mata na Somaliya masu shekaru 15 zuwa 49 an yi musu wani nau'i na kaciyar mata. Ungozoma Shamsa Ali Muhammad ta shafa sama da shekara 20 tana kaciyar mata, amma a yanzu tana ɗaya daga cikin mata da dama da ke fafutukar ganin an kawo ƙarshen wannan ɗabi'a wadda ta kira da kaciya. Asusun kula da iyali na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNFPA, ya hana yin amfani da kalmar, yana mai nuni da cewa kaciyar mata tauye haƙƙin bil'adama ne kuma ya sha bamban da kaciyar maza.
Gudniinka wax badanaa kusoo shaqeeyay, laakiin sidii oo
Mun kasance muna yi wa 'yan mata da yawa kaciya, amma yanzu mun daina wannan al'adar tun da gidauniyar Ifra ta horar da mu.
Gidauniyar Ifra wata ƙungiya ce mai zaman kanta da ke aiki don kawo ƙarshen kaciyar mata a Somaliya, wadda ta kafa ta mai fafutukar jin daɗin jama'a 'yar ƙasar Ireland amma 'yar asalin Somaliya, Ifra Ahmed, ta ce ayyukan ƙungiyarta sun bibiyi ɗaruruwan mutane da suka yi alkawarin ba za su kuma yin duk wani nau'i na kaciyar mata ba.
I don't want people to see me just interfering to the
Ba ma son a ga kamar muna yin katsalandan ga al'umma, don haka muna horar da shugabannin addini da na gargajiya, muna kuma ba su damar fara tattaunawa da kafa tsarin tattaunawar.
Wata ƙungiya mai suna Sasa Together tana da nufin tara al'umma kuma tana da nufin kawar da kaciyar mata. Muhammad Mursal ƙwararre ne a shirin UNFPA wanda ke aiki da Sasa Together.
As an organization, we are fighting to
Muna fafutukar kawar da kaciyar mata a Somalia ta hanyar haɗa gwiwa da gwamnatin Somaliya, musamman ma'aikatar kula da iyali, don samar da tsarin shari'a da zai saka yi wa mata kaciya ya zama laifi a Somaliya.
Ko da yake kundin tsarin mulkin Somaliya ya haramta yin kaciya ga mata, kuma ya kwatanta shi a matsayin mugunta da wulaƙanci, babu wata doka ta ƙasar da ta haramta yin hakan. Masu fafutukar hana kaciya sun ce idan har ba a yi hakan ba, 'yan mata da mata za su ci gaba da shan wahala.
Iya rahotanninmu na wannan makon kenan a cikin shirin lafiyarmu. Domin samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya, sai a ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka. Sannan a bibiye mu ta adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu haɗu a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kafin nan ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.